تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. Amma ba'adu, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, wacce take 16 kenan? 16? Na'am, 16 ga watan ɗaya, watan Muharram, shaharullah, hijiran ma'aiki mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi shekara 1447, daidai yake da 11 kenan ko? 11 ga watan bakwai, miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara 2025. To kuma ina ƙara cewa ala hadhihi munasaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Tunda tun hutun da aka yi na babbar sallah, hutun babbar sallah dai ko kamin ma babbar sallah, to Allah ta'ala bai sa dai daɗa muka sake haɗuwa ba. Wa in kana ana nan tattare dai wajen darussa. A Dr. Amin, Allah ya saka da alkhairi, Dr. Aminu Suleiman shine na ce lalle ya taimaka ya riƙe mana majalisin, kada a zauna haka nan, tunda saɓanin da wanda in tafiya ta kama ko lalura sai wurin ya zama fayau, ba komai ba a komai. To madin haka nan na nemi agajinsa lalle ya riƙa mana wurin, kuma alhamdulillah yana ta bakin ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. To kuma gashi insha Allah ta'ala mun sake dawowa. Allah ta'ala ya sa mana hannu a ciki, kuma ya mana arziki da ikhlasi a cikin ayyukanmu na bauta mashi da ibada, kuma ya mana arziki da samun karɓuwar ayyuka, don ba aikin ba, amsa ɗin ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kana iya kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, in ba a samu cika sharuɗa ba da taufiƙi na Allah, sai ga Allah bai amsa ba. Muna roƙon Allah ya amsa mana. Sannan ina ga mu amfani da wannan dama ƙila mu ɗan tattauna wannan tambayoyi ko kuma shawarwari da wani ɗan uwa ya ba da, son isar da wani saƙo ɗaya. An ce minti 30 muke da shi, an makara ƙwarai, ba a fara karatu ba, kuma akwai alamun hadari a gari ma. Ina ga sai mu samu mu ɗan takaita insha Allah da wurin mu yi sallah normal time da ake sallah insha Allah. Wannan ɗan uwa mai wannan takarda ya yi addu'a da fata alkhairi, ya kuma yi mani barka da zuwa mamadin shi da sauran 'yan uwa duka, kuma ya haɗe mu a cikin addu'o'in shi. Allah maɗaukin sarki ya saka mashi da alkhairi. To ya ce yana so da Allah a yi amfani da wannan dama a yi nasiha ga matasa waɗanda suke yin aure ba tare da sun nemi ilimin auren ba, kuma galibi in an samu ba ilimin sukan yi aure a kan sha'awa ko kuma a kan gasa. To maganan lallai babba ce, tunda aure ibada ne, aure ana bauta ma Allah da shi. Akwai wani hadisi in ya inganta ya tabbata daga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi din, kamar yadda aka kawo shi, Imamul Baihaqi ya kawo hadisin, kuma ya zo a cikin Sunanu Darimi.
Cewa idza tazawwaja al-mar'u faqad istakmala nisfa dinihi fal yattaqillaha fi nisfil baqi. Idan mace ko namiji suka yi aure, to sun cika rabin addininsu, sai su ji tsoron Allah a cikin ragowar rabin. To in ya inganta a ce sallah, azumi, zakka, hajji, maƙwabta, karatun Alƙur'ani, biyayya ga iyaye da abubuwa da yawa, a ce su rabi ne, aure ne rabi, to ya tabbata kau lallai aure ibada ne, bauta ma Allah ake da shi. Kuma wala yahillu lahu an ya fa'ala fi'lan ko an ya amala amalan hatta ya'lam hukum Allah fi. Bai halatta ga musulmi na ƙwarai ya aikata wani aiki na ibada har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Bai kamata mutum ya kuza a cikin aiki. Ina faɗa cewa idan dai akan samu waɗansu jami'o'i, waɗansu makarantu, kaga a ce ɓangaren Islamic studies a samu mutum ya yi takasusi na masters akan aure, PhD akan aure, inda har wato a ƙa'idoji na aure suna da wannan faɗi da har mutum zai iya karatu na digiri na biyu a ciki, ya zama suna da faɗi da zai iya karatu na digiri na uku a ciki, lalle sha'anin aure babba ne. To a waye gari mutum ba shi da takarda ko ta biredi kan aure kuma ya yi shi, ga yanan kuma so yake bauta ma Allah da wannan, to abin na da wahala, da wahala ya samu lada. Duk irin faɗin da abin yake da shi da nauyin da yake da shi, wani mutum kawai ya afka ma abin ba tare da sanin me abin ya ƙunsa ba, babu mamaki a taɓe a cikin wannan abin. Ya zama in kowa ma na samun lada da wannan abin, shi bai samu ba. Kuma haka muke. In ba yanzu ba, kaman su Imamu Nur, abin nan Nur a Salafi da suke da wannan makaranta ta su ta Almu'ashara, da mamanmu Malama Barira, Allah ya ƙara mata lafiya, da can kwanukan baya, ina ga har yanzu ma, da suka buɗe azuzuwa da idan matashi zai yi aure ya je ya yi rijista, su ba shi ɗan course technical know-how na yadda zai zauna da matar na ɗan wata 3 ne 6 ake yi, ko za ga matasan ba sa zuwa. Haka 'yan mata su ma a je a yi musu rijista, a yi musu ɗan course na certification ne na wata 3 ko wata 6, su ɗan san yaya ne auren yake, ya za a yi. To amma sai ka ga a ƙasa Hausa, mace za a yi mata aure, budurwa ko jawara, abinda kawai ake shine ranar da za ta tare ɗakin mijinta a kai ta wajen ƙanin babanta ko babanta ko baban ya mata nasiha ta minti 5. Wannan nasiha ta minti 5 da ita za a yi zaman, da ita za a yi zaman. Shi ma kila in ya dace a kai shi wajen baba ko ƙanan baba ko ne masa nasiha ta minti 15 ko 20. Duk ma abubuwan da aka je aka kukkulla, alƙawuran da aka ɗaɗɗora masa wajen ɗaurin auren, kila ba kasafai baban ko ƙanan baban ko wakilin nashi ba yake samun dama cewa na ɗauko maka alƙawura ha na ciyar da matan nan da shayar da ita da koyar da ita addini da ba ta wurin zama da yi mata sutura da kaza da kaza da kaza, na ɗauko wannan alƙawari, yanzu na sauke maka, yana bisa kafaɗarka. Ya ce to baba, ya ake yin wannan alƙawuran? Ce to matsa wajen malamai. Kuma ran nan ne aka ɗaura auren. Matsa wajen malamai su gaya maka yadda ake sauke nauyin. To kuma ran nan aka ɗaura auren. Wani matashi ya tambaye ni, ya ce wallahi ya yi aure yau kamar sati guda, kuma bayan matar ta tare sai abin ya ta bashi mamaki. Shi matar da ya aura, wadda ya sani asalin, wadda ya nema shekara 2, gaskiya ba ita bace ta tare. Na ce to kamar yaya? Ce to shi dai ko da aka yi auren yana son ta, yana ƙaunarta, kaza kaza, amma yanzu bayan an yi auren sai kuma gashi tana da warin baki, tana gurnani in tana bacci, kakarin bacci, wato ya kawo wasu matsaloli. Na ce ah to can tana gidansu ɗin kasun suna bakin ko kun kwanta tare ko kun yi bacci tare ka ji gurnanin ko baka ji? Ce in za a ke ban kwana ba sai an dawo ba. In za a ke ban kwana ba sai an dawo ba. Wannan abubuwan ya kamata a ce duk kana da makama a kansu.
Kana iya auren matar da baka san wa'annan abubuwa ba, sai an zauna ka ji haka suke. To kuma a nan ba abin da ke gabanka in banda ka riƙe alƙawarin Allah, ku shiga neman magani da solution da shawarwari akan yadda za ku magance wannan abin da baka san haka yake ba ka same shi. Da akwai abin da yake duk yadda ka yi bincike, duk yadda ka isa da bincike, sai ka zo ka same shi ba hakan yake ba. Dan ba zai iya jarabuwa ba sai idan an yi auren. Shi kau gashi amana ne. Kaka magana ka ce wai shirin sakin 'yan mutane cikin sati guda ko wani abu ta mata so ba, za ka sa mutane bakin ciki da yawa, kuma Allah bai ƙyale ka sai ya maida maka bakin cikinka, sai maida maka abin da ka sa mutane. Uwarta da ubanta suna murna sun yi aure da dangi da kowa, a koma kuma cikin bakin ciki da damuwa, ya sako ta sati guda. To kaga abubuwan namu na sake-saken auren nan da ake ta yi ma duk akwai irin wannan illar cewa ba a neman ilimin auren. Duk wa'annan abubuwa kuma malamai suna tattauna su kamin su faru. Me zai faru idan ka auri mace ka zo ka same ta bata iya abinci ba? Me zai faru idan ka same mace ka zo ka same ta bata iya kwanciya ba? Me zai abubuwa sai a zo a ta ba da solutions. Amma matasan mu ba su da wannan masaniya, saboda haka kawai da sun ga wani abu sabo shikenan hankali ya tashi, daga nan auren ya su kurkuce. To gaskiya dole matasa su mai da hankali su nemi ilimin zamantakewa na aure kamin su yi shi. Kuma abin da ba su taɓa tsammanin shi ba, ƙila a ambata masu shi, su yi mai wuri su aje shi kamin ya zo, in sun samu akwai shi kuma suna da treatment irin nashi ko ɗan wani abu na sanyin zuciya cewa dama suna da masaniya abin zai faru haka. Allah ya sauwaƙa. Allahumma amin. To ya ce abu na biyu kuma a ƙara jan hankalin matasa game da rashin yi wa iyaye biyayya a wannan zamani. A wannan zamani, malam, don Allah a ƙara nuna wa matasa darajar iyaye don Allah. Na'am, to sai addu'a. Ya ce Allah ya ƙara malam nisan kwana masu albarka. To Allah ya ƙara mana nisan kwana masu albarka. To gaskiya ne, to ai haka ne, tun da jan hankali aka ce a yi, abu ne mai kyau a ja hankali ɗin. Amma dai ɗabi'a, a ɗabi'ance ka aje addini sai an jima cikin magana mu ɗauko shi, amma ba a nisa da shi. Ka aje addini kawai ka ɗauki al'ada ko ka ɗauki ɗabi'a. To ko dabba ta san uwarta, ko dabba tana ɗaga ƙafa ma ubanta in ta gane shi, in har ta gane shi. Ba kasafai take gane uban ba, amma tana gane uwar. Kuma mahaukaci a turu tuburan mai bugu, in aka ce ga mamaku nan sai ya lafa, in an ce ga babanku nan sai ya lafa, saboda alkadari na haihuwa. Don haka mai neman taufiki na rayuwa, mai neman dace na rayuwa, mai son gamdakatar a cikin duk abin da ya sa gaba Allah ta'ala ya taimake shi, to ya kalli kima iyaye da matsayinsu. Wato wani abin da ke wahal da mutane, ba ma wai matasa ba, mutane generally, wato wani abu na nauyi na iyaye, yadda kuma shaidan ke shiga ciki ya gwada musu nauyi ne sosai su gaza ɗauka abin. Idan iyaye suka kai wani hali kamar yadda Allah ya ce wa imma yablughanna indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uff wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan kariman. Wala taqul lahumu da ya ce ay wala taf'al lahumu aw wala taf'al fi haqqihima. Wato uff, ma'ana kalmar nan akwai malaman da suka fasara ta cewa wato idan kana raye Allah ya sa mahaifanka guda biyu suka tsufa, ko ɗaya daga cikinsu ya tsufa, to kada ka sake ka ƙosa da su. Ƙosawa, yi maka tambaya 10 a cikin minti 2, ka ba shi amsa ya maimaita, ya ci abinci ya ɓata jiki, ya yi bauli nan, ya yi ba haya nan, ya ruɗe, ka ce hita zai yi sai an kamo shi, ya ruɗe. Kar ka sake ko da wasa ko sau ɗaya ka ji ka ƙosa da su. Ƙosawa da su zunubi ne. Ka ji wani rashin so a cikin zuciyarka game da su, ka ji wani rashin ƙauna a cikin zuciyarka game da su, zunubi ne. Ka shigo inda suke zaune, Ka kalli yanayin ka ce ai duk wallahi wurin duk ma wari yake, duk ƙazanta, duk ba a ma share ba, duk mama kaza, duk baba kaza. Shi kanshi ka ji wani abu a cikin zuciya ko yaya ne, zunubi ne. Balantana ka kyare su da baki, ko kuma ma ka gaya musu cewa ba su isa ba, ko ka gaji da su, ko kai ba za ka yi kaza ba a cikin abin da ke ba saɓan Allah ba. Taɓewa ta tabbata ga wannan ɗan. Kai ba ma wannan ba, duk mutumin da ya jera sallar farilla guda biyar, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, ya manta ko ya ganganta bai ma iyayen shi addu'a cikin sallar nan guda biyar ba, sai ya ga matsala. Ko ya tuba, ko ya tuba, sai ya ga wata gargada a cikin rayuwa. Allah sai ya ga wani abu ya ƙi yiwuwa ya cije, don suna da haƙƙin kowace sallar farilla kai masu addu'a. Wanda kawai kawai da kai ga addu'o'i ga iyaye, to tabbas sai ya ga wani abu ya mai ƙiri-ƙiri, kuma simple abu ne, simple arithmetic ne, kamar ka ce 1 plus 1, ai kowa zai gaya maka dai 2 ko? To 2 ɗin ta ƙi haɗuwa. Ya buga ya buga kawai saboda haƙƙin iyaye. Haka in ka ga mutum na ta tuntuɓen rayuwa, ya gaza samun taufiƙin rayuwa, to ka tabbata a koma baya akwai matsala, ya taɓa haƙƙin iyaye. Ya ce inda sun yabi hankalinka, Rabbana zai ƙarfafa ka. Gun magauta har su ganka babu mai daraja kamar ka, ko da baka ba su jan sulai ba. Addu'a da suka yi ma ɗansu wanda ya tsara taimakonsu shi a sa'in rayuwa, sai shi rayu da arzikinsu da faraga ba da tauyuwa ba. Ɗan da ya zama sun kayada don halinsa irin na maida ma iyaye ne batun da wanda ko kalmar shahada ba ya ka same ta ran zubi ba. Ashe in rayuwa ta kuntace, ɗan adam mai waiga baya gani, ya kalli dangantaka ta da iyayen shi ya take. Da haka matasa masu son samu rayuwa zadda ce, abinda ake ce ma at-tawfiq ko? Kun san tawfiqi abu ne mai wahala. Aka ce kuma Allah ma ya hore maka ƙaunar iyayenka, ya hore maka bauta mashi da kallon fuskar suka ɗauka, kallon fuskar su ma ibada ne. Ka ji da gari ya waye kana son ka je ka kalle su, ka gaishe su, ka ji kana sha'awar ka je ka kai musu ɗauki da taimako da abin da suke so, na goro, na ɗan naman kaza, na apple, na ɗan ayaba ko wani abu, ka samo ka je ka kai musu, ka ji kana son haka, shi ma tawfiki ne. Kun san kalmar tawfiki gaba ɗayan Alƙur'ani sau biyu ta zo, saboda wahala ta ba kowa ke samun ta ba. Shi yasa manzo Allah ya ce mu riƙa yawaita roƙon Allah tawfiki. To wani fa mamadin ya zama yana nishaɗi da ganin fuskar iyayen shi, yana bauta ma Allah da kallon fuskar iyayen shi, shi kuntata masa abin ke yi, sai ya sati sati ko waya ko waya, sai ya sati ko waya ya ɗaga ya ce ma mama ina kwana ko baba ina kwana, bai ba. Kila masu aiko ce a ce ga nan tafe. Shi Allah in ya je wajen nasu takura yake. Kuma in ka je haga inda yake rayuwa, inda mama ta aiko ya je ko baban, can main house din, ka san ce ake main house. To can main house din gidan ƙasa ne. Allah, ginin ƙasa ne. Nan gidan shi gashi nan ya fenti, ya yi komai, duk ya gyaggyara. Nan yake aji buhun shinkafa, nan ke akwai madara, nan ke akwai shayi da safe. In kila ya yi ƙoƙari sai ka iske dai in ya kai musu buhun masara ya jingine, ce baba ku ci gaba da shan kukan nan taku dai tun ta daɗin nan, kuma suna son jin daɗin. Kaga ana ƙwallo da biredi da safe an ciwe na kwai, to shine da 'ya'yan shi. Amma can main house shiru. A tamfata 250,000 zuwa 300,000, wannan sai madam wadda rana tsaka ta gan shi. Amma mahaifiyar da ta haife shi, ta rene shi, ta sha kashin shi, ta sha fitsarin shi, ta yi wahala, ita sai irin wannan ta yar 15,000 ɗin nan wadda aka saba da ita ya wurga mata. Ai tsohuwa ce ita. Tsoho shi ma sai a samu abin nan shirin kamaraya a wurga mai shi kenan. Kuma irin wannan mutane su ce wai dace suke nema da tawfiki, ba zai yi ba. Duk abin da kai ma iyalinka, ɗanka da matarka, su wannan bai kai darajar iyaye ba. Su za ka fifita farko. Ka gyara main house, ka yi komi, ka kyautata shi, ka kai abinci mai kyau. In ya rage sai ka kai gidanka, kai da matarka da 'ya'yanka. Mun gani a wancan hadisi na abin nan mutane guda uku ko da kogo ya datse musu.
Suka yi tawassuli da ayyukansu na ƙwarai akan neman Allah ya buɗa masu. Ai kaga a cikinsu akwai mai biyayya ga iyaye. Ya faɗi irin yadda ya fifita iyayen shi akan 'ya'yan shi. 'Ya'yan na kuka, ya kawo abinci, ya ce ba zai ba su ba. Alƙawarin shi na sai ya fara ba iyayen nan sannan ya ba su. To sai in dai mahaifansa kuma saboda girmamawa bai iya tada mahaifan suna bacci, zai dai jira nan sai sun tashi, in sun farka sa'an nan ya ba su. To kaga yanzu matashi mai neman ya samu yadda yake so, bai martaba iyayen shi ba, ina za shi? Ba inda za shi. A nan duniya ba wani cigaba da zai. In kaga ya samu dan cigaba, wallahi jarabawa ne, ta lalace, zai faɗo, zai faɗo puf. Tashin gishirin Andres ne. In ka ɗauki gishirin Andres ka kwance shi, ka zuba mai ruwa, ka sa ruwa fu, ya tashi, eh, kamar zai zube ƙasa. Don ya kwanta ha ai bai tashi ko ka zuba wani ruwa. Allah ya samu dace. To Allahumma amin akramakallah. To sai yan kalmomi na insha Allah ta'ala, su ba tsaraba ba ne ba, kila tsaraban ta zo in mun shiga karatu. Amma dai abin da nake so in ce mana, wato gaskiya jama'a, ya kamata mu yi hali irin na musulmin ƙwarai, mu yi hali irin na mutanen kirki, mu yi hali irin na muminai, mu yi hali irin na mutanen da ba a ba su haka nan sasakai ba. Annabi Musa da ya faɗa mana komai game da rayuwa. Jarabawa muke ciki ƙasar nan, kana kallo, kana ganin yadda muke kasancewa muna cikin jarabawa. Kowa ya san muna cikin jarabawa, yadda abubuwa suke tafiya. In ka taɓa can ta ɓalle, in ka taɓa can ta ɓalle, kullum ba daɗi, ba daɗi. To amma kada abin ya zama baƙo gare mu. Wannan fa dole ne Allah ya mana haka, dole ne, tunda in ka waiga baya ka kalli jarabawar da aka yi ma magabata, wallahi ta hita mu. Amma me yasa muke kullun cikin kuka, kullun cikin maganganu marasa ladabi ga Allah, maganganu marasa ladabi ga manzo, maganganu waɗanda mamadin su laɗɗafa, su tausasa, su gwada tawali'u da ƙasƙantar da kai ga mahaliccinmu da ya faɗi haka, sai kaga suna ƙara fusata shi. Abin nan fa ba baƙo ba ne ba. Allah ya ce zahar al-fasadu ko fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Yace duk abin da aka samu na sauyi da lalacewa, taɓarɓarewa al'amura, rashin ladabi tsakanin iyaye da 'ya'ya, rashin ladabi tsakanin mata da maza, kanan da a ce mace ta kashe mijinta, rashin ladabi tsakanin talakawa da shugabanninsu, ƙani bai bin wa, abubuwa duk sun sauya. To wannan Allah ya kawo sauyin ne da abin da mutane suka aikata na ɓanna na ba daidai ba, bima kasabat aidin nasi, da abin da hannun mutane ta aikata na ba daidai ba, li yudhiqahum ba'da alladhi amilu, don ya ɗanɗana musu sashen abin da suka yi. Wannan ɗin kira ne la'allahum yarji'una. Ta yi in suka ga go no go ta cije, su komo ga Allah. Abin da yake so kenan, mu dawo mu ci Allah mun tuba, mu dawo mu ci Allah mun tuba. Kuma haka ɗin ta sa yayi haka. Ya faɗa ya ce yana matsawa, yana tsukewa, yana tsanantawa don mu dawo. To amma me yasa ba mu dawowa sai kuma mu harkita mai dawa? Allah maɗaukin sarki ya faɗa, ya ce latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum ko wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathiran wa in tasbiru wa tattaqu inna dhalika min azmi al-umur. Allah ya ce wallahi sai na jarabe ku, wallahi sai na jarabe ku akan kanku da dukiyoyinku, kuma sai kun ji cutarwa. Abin nan da ake ma Falasɗinawa mai ɓata maku ne, tada maku hankali, har ma ya nemi sa wannan shakkunciya, to wai ko addinin nan ya abin yake ba a samun taimakon Allah. Abin da ake ma Falasɗinawan nan, abin da musulmi ƴan uwanmu muke ma kanmu da kanmu, kisa, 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 tsananin rayuwa, kuncin rayuwa, tsada, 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 abubuwa ga sunan. Allah ya ce wa in tasbiru, in kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, to irin wannan abin lamin azamil umur, yana cikin manya-manyan al'amura. Kai baka son ka zamo cikin mutane da aka jarabta da manyan al'amura kuma ka ci jarabawan? Jarabawa ce wannan ha. Kuma ko a nan duniya duk wanda aka jarabta ya ci jarabawan, wallahi sai ya samu maki mai yawa.
In ya samu maki mai yawa, darajar za ta ɗaukaku a aji da GPA da CGPA nashi da wajen samun aiki. To ko yanzu aka je aka rubuta takardu ana neman aiki, so ake fara duba a wajen sakamako: first class, second class upper, mai kaza, mai kaza, mai digiri pass, mai digiri third class. Sai duk an gama ba dama, dole dole sai an ɗauke shi, a ɗauke shi, saboda ya yi jarabawa bai ci ba. Ashe wanda ya jarabawa lokacin na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce, am hasibtum, ko am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum masathumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasarullahi, ya ce ala inna nasarallahi qaribun. Allah ya ce kuna tsammanin kawai ku shiga aljanna haka nan, walhali misalin waɗanda suka gabace ku, in ka ce ku kaɗai ne aka yi wannan, to Allah ya gaya mana wanda suka gabace ku, wanda suka gabace ku an musu haka, to kuma sai an muku haka. Sai misalin abin da yi magabata ya zo muku, an matsa ma waɗansu al'umma, annabin suna cikinsu, su gurzu su gurzu, annabin da kanshi mai jagorantar su, hatta ya kula rasulu, shi annabin ya ce walladhina amanu ma'ahu, da masu imani, mata nasrullahi, wai nasarar nan da ake taimana alƙawari yaushe ne? An hagurzu, yau fa shekara kaza, yau fa wata kaza. Kuma haka din Allah ya ce ku tsaya ku ji taimakon Allah na nan tafi. Jama'a, jarrabawan nan ba hawa abu ce ba. Wala nabluwannakum, ka gana hadda rantsuwa, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat fabashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa ulaika humul muhtaduna. Yace laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitaba wan nabiyina kaza. Ya fada, ya ce wato duk in ka faɗi abun, ya ce duk ba shi ba ne birrin. Ya lissafo, ya ce wasabirina fil ba'sa'i wad darra. Nan birru yake, nan birru yake cewa Allah ya ce na rantsuwa da girma na da bawayata sai na jarabe ku. Sai wato wala nabal wannakum bi shay'in min al-khawfi, da tsoro, kidnappers, yi tsoro, kidnappers su tara hanya, wal ju'i, da abin da ake cikin na tsada abinci yanzu, wani ƙasa min al-amwali, da tawayar dukiya, talauci ya rihe mutane, wal anfusi, da mace mace, an kidnapping dan uwanka, ana cikin magana sako ba sako ba sun ma kashe, cututtuka ga su duka. Wannan abu Allah ya faɗa ƙarara, ya ce kai bushara ga masu haƙuri. Su wane ne? Alladhina idza asabatuhum musiba, wanda in wani abu ya same su cikin wa'ancan abubuwa, qalu, sai ka ji sun ce mu abai baɗan Allah ne, shi yayin ba mu san zai yi mu ba, ya samar da mu daga rashi ya kawo mu a cikin wannan duniya cikin samuwa, abin da duk ya ga dama da mu haka yake, kuma mun gode. Haka suke faɗa in sun gani abin da ba su ce Allah kai ka nufi haka, haka kake so da kayanka, mun karɓa ya Allah. Amma wani sai ya koma gefe ce to shi sama ya zaga ne wannan abin, an fai mai haka bara, kuma aka zo aka ƙara, kuma gashi kuma bana ga, to shi me ake so da shi ne? Sallan nan fa yana yi ha. Sai ka ji na challenging mahalicci, yana maganganu. To jama'a, mu shiga hayyacinmu. Jarabawan nan an yi ma magabata ita, abin da ma ya fi abin da aka yi mana. Duk musulmi kamata ya samu ladar jarabawan nan, ya zama jarabawan nan ta ɗaga kima ta a wajen Allah, ta ɗaga kima ta a wajen wato living abin nashi na rayuwa. Ya sa hannu bibbi ya karɓi abin, ya bar zama cikin jahilan mutane ana tattauna abin nan ana tuhuma Allah. Muna ƙara fusata Allah da abin da yake tsammanin mu koma gare shi sakamakon haka.
Kuma sannan ma in Allah na son bayi ne fa, ya ce idza ahabba Allahu abda nibtalahu liyasma'a tadarruahu. In Allah na son bawa ne zai jarraba shi don ya ji me zai ce. Yace ashaddu bala'an ila Allah al-anbiya thumma al-amsalu fal amsalu hatta yubtala ar-rajul bi qadri imanihi. Wanda Allah ya fi matsa mu a cikin jarabawa annabawa, sannan masu bai musu a wajen imani, sannan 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 haka dai Allah ke jarraba mutum gwargwadon imanin shi. Ashe imanin ma ke sa jarabawa. Amin. Ai da sauran lokaci, na san abin da kake so ka ci. Da saura minti 2 a cikin. To shikenan. To ga hadisi guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazalu bala'u bil mu'mini, mu'mini amma la yazalu bala'u bil mu'mini fi nafsihi wa malihi wa waladihi hatta yalqa Allah wa ma alaihi min khati'atin. Jarabawa ba ta gushewa ga mumini akan kanshi, a sa mai ciwo ya ta fama, wa waladihi, a jarabe shi cikin 'ya'ya. Ga wani mutum malam in gaya maka ya fita hayyacin shi, ya ce shi cikin tashin hankali yake ce aka ya ce wallahi yaron shi ke shaye-shaye, ya yi kaza kaza, kwanan ma ya ta 'ya'yan makwabta ya saci 60,000, an ce kaza kaza kaza. Na ce 'ya'yanka nawa? Ya ce kaza. Nawa ne ba shiriyu ba? Ya ce ɗaya ne. Na ce to annabi Yaquba 'ya'yan shi 12, biyu ne kawai shiriyu, duk goman lalacewa suka yi. Sai daga bayan Allah ya kama shirya, suka dinga sa mai bakin ciki ɗaya bayan ɗaya, har da kisan ɗan uwansu wanda bai ji ba bai gani ba. Su goman gaba ɗaya suka zan ba shiryayyu ba, kai cikin takwas ɗaya ne. Don me ba mu ɗaukar izina cikin abubuwa? Allah maɗaukin sarki ya mana tawfiƙi. In ciwo ya dame ka, ka karanta annabi Ayuba ka ji. In talauci ya dame ka, karanta annabi Isa ka ji, mafi talaucin annabawa. Bai taɓa mallakar sutura kala biyu ba, bai taɓa mallakar gidan zama ba, bai ya fi kowa talauci. Shi da abin da a taɓa naira ɗaya ta koma biyu, shi ko ya taɓa ba ta komawa. Har alfadar da yake hawa ya je wa'azi ta mamasa ne, ba tasa bace ba. Har ya bar duniya bai mallaki gida ba. In kuma kana jin cewa ƙazahi aka yi maka, mutane sun tsane ka, an kai ka gidan yaro baka ji ba gani ba, Allah ba Annabi Yusuf haƙuri. Jarabawan nan fa, in babanka ne ko mamanka ne karkatattu, Allah ya ba Annabi Ibrahim haƙuri. In matarka ce kake ganin tana gasa ka, Allah ba annabi Lut haƙuri da annabi Nuh alaihi salatu wasalam. Duk an ba mu labarin su dan mu ɗauki izna. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma amin.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.